Wannan tambayar ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Malam, da Allah ina son a yi min cikakken bayani akan farin magi, don cewa wasu har yanzu ba su yarda da cewa da alade aka yinsa ba. Wasu za su ce ana yi bincike an gano ƙarya ne, wasu suka ce ake yi akwai wani kamfani. Bayan haka akwai wani biskuit mai hoton 'yan yarinya, wani veterinary doctor ya yi min bayanin cewa cikin ingredient ɗinsa akwai E322, E325 da sauransu, wanda ya ce akwai sinadarin sassan alade. Bugu da ƙari, na ji a kafafen watsa labarai cewa ƙasashen Turawa suna fama da wani ciwo wanda aka sama ta hanyar cin nama alade. To malam, don Allah menene gaskiyar magana akan wannan? Kuma ina roƙon don Allah malam ya duba min wannan takardar da yake ya bayanin cewa ya dawo ya ne daga Sifa don ɗi wannan takardar. To kuma
Masha Allah. Game da matsalar da ta shafi irin wannan magin, an yi irin wannan tambayar a farkon wannan watan. Na san tana daga cikin matsalolin da suka dami al'umma a wannan lokacin saboda irin maganganun da ake yadawa. To a bisa gaskiya, mafi kyawun wurin da ya kamata a kai waɗannan maganganun shine wajen malaman lafiya, waɗanda za su iya ɗaukar shi su bincika su gane da me aka yi shi, ko kuma a kai ma hukumomi kamar irin na NAFDAC idan akwai musulmi ciki, waɗanda za su je su yi bincike su gane abubuwan da aka yin su da shi. Ni dai a iya abin da na sani, akwai sinadaran da ake haɗa magi da su waɗanda ba su shafi wani ɓangare na jikin alade ba. Sai dai a cikin magi da yawa daga cikinsu akan samu wani sinadari da ake kira sodium monoglutamate ko? Wannan sinadarin malaman kimiyya ko malaman lafiya sun yi ta aune-aune, sun ce duk magin da yake da shi to yana da matsala ga lafiya. Yakan kawo wasu rashin lafiyoyi kamar ciwon kai da makamantansu, wanda suke kira Chinese restaurant syndrome, shine sunan wannan rashin lafiyan. Sa'an nan bugu da ƙari yakan kawo matsala ga ƙwaƙwalwa, rashin hadda da kuma rashin ƙoƙari. Wanda ke amfani da waɗannan magi ɗin zai samu matsalan rashin ƙwaƙwalwa, intelligence na shi ya zamanto ya yi ƙasa. An fahimci wannan? A bisa wannan ne hukumar America tun 1979 suka haramta a yi amfani da irin wannan magin gabaki ɗaya. Kuma na san mu muna shan iri ne tabbas. To ko da kai babba za ka sha, kai dai ka riga ka naka karatu kila, tunda wani ya kai wa na ko? To amma yaranka dai a samu musu magi wanda bai da wannan sinadarin. Ga takardan kowane magi ana rubuta sinadarin da aka yi shi da shi. Da ka duba za ka gansu, ina ganin su ne kaina, waɗanda an rubuta musu akwai wannan sinadarin ciki, kuma suna na ana amfani da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma game da maganar biskit, ni kaina nikan ji irin waɗannan raɗe-raɗin. To ba a amfani da abin da yake bai tabbatu ba. Idan dai wannan veterinary doctor ya tabbatar maka, ka yarda da ilimin shi, ka aminta da kuma amincin shi cewa ba tallace yake ma wani kamfani ba, domin akan samu irin wannan matsalar. Wani kamfani yana son nashi product ya fito ya samu kasuwa, to ba su yarda da cewa Allah shi ke kawo kasuwa ba, sai sun biyo ta hanya sun lalata na wani, sa'an nan su gyara nasu. To wannan kuskure ne. To idan dai ka yarda da shi, sai ka daina amfani da biskit din, kuma a je a samu irin waɗannan malaman na lafiya su ci gaba da bincike su gano. Idan an gano yana da waɗannan sinadaran na aladai, sai a yi ma mutane sanarwa su bari, domin nama alade haramun ne ga musulunci. Haka ma duk wani ɓangare na jikin alade haramun ne. Cewa nama alade kuma yana kawo rashin lafiya ba ko guda ba. Shekaran jiya a cikin karatunmu na farkon wannan watan, ba don da ƙarancin lokaci ba, da na kawo muna irin rashin lafiyoyin da nama alade yake kawowa. An fahimci wannan? Babu naman da musulunci ya haramta a yi amfani da shi face sai ka tarar da cewa akwai wata illa cikin wannan naman. Mu alhamdulillahi a Sokoto ba mu da alade ko?
Amma cikin abubuwan da musulunci ya haramta, abin da muke fama da shi su ne karnuka. Duk da yake ba yanka muke muna ci ba, amma dai musulunci ya ce wanda ya aje kare a gidan shi, kullun safe sai an yanki wani irin babban yanki na ladashi an watsar da ita. Kullun safe yana hasarar wani irin katon yanki na ladate. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Gidan da adda surori da aka zana a ciki ko kuma kare, to mala'ikin rahama ba ya shiga a cikin wannan gidan. Ya subhanallah. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye, tare da cewa karnan su ma kansu suna da nasu lahani. Kare inda yake zaunawa ya yi ya kwanta, idan yara suka taɓa wannan wurin, suka taɓa wannan ƙasar, dama yara ba su cika kulawa da wanke hannunsu yayin ci abinci ba ko? Sannan da yawa akan wanke da ruwa kuma abin bai fita ba, dole sai an sa irin su Dettol ko makamantansu. To ya wanke hannun shi bai wanku ba, ya ci abinci. Akwai wata tsutsa wadda ake samu, wadda wannan tsutsan za ta rayu a cikin ciki, ta ƙyanƙyashe a ciki, ta zame mishi bala'i. Wannan tsutsan suna kiranta Echinococcus granulosus. Ciwo ne, ko kuma mu kiri ciwon hydatid disease. To kun ga duka kare ke kawo wannan. Miyan kare ma akwai matsala a ciki. In kare sa baki ka zo ka ɗiba ka yaki da shi, akwai tsutsan da ƙaramar ta jaririya daga cikinsu ta yi girman ɗan apple, cikin cikinka za ta fito. Sannan idan ta ƙosa kuma za ta yi girman kan ɗan jariri na mutum. Tsutsa ce cikin miyan kare take. An fahimci wannan? Don haka duk abin da musulunci ya karantar a yi ƙoƙari a kiyaye da shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum. Bayan haka Allah gafarta malam, don Allah ina son ka amsa min waɗannan tambayoyin nan. Shin ko allura na kare azumi? Wanda ake biya azumin kafara 61 kuma ya fara sai azumin Ramadan ya riskai, to wani zai aji? Ramadan zai aji ko na kafara? Domin na ji wasu malamai sun ce idan an fara azumin kafara ba a ajiya sai an kammala.
To, menene tambayar farko? Batun allura na kara azumi ko ba ta kara azumi, an yi irin wannan tambayar ga Lajina Adda'i Malil Buhuthi wal Ifta, inda suka bayar da amsa kamar haka, cewa idan dai mutum bai da lafiya ya kai matsawar har sai ai mishi allura, to ai akwai rangwame a musulunci ne ya aji azumi. Suna ba shi shawara na cewa ya aje wannan azumin. An fahimci wannan? In ya so daga baya sai ya ranka. Idan kuma yana jin ba zai iya ajiyewa ba, to mafi yawan allurori ba a yin su sai ga wanda ya ci abinci. An gane wannan? Ba mamaki alluran tana iya mishi lahani maimakon magani a yayin da ya kasance yana jin yunwa aka yi mishi ita. To idan alluran ta kasance kuma ba ta shafi an ci abinci ko ba a ci abinci ba, ba ta da alaƙa da wannan, to abin da za a lura da shi idan aka yi alluran, shin tana zama matsayin abinci gare ka? Idan matsayin abinci ce, to kiyasi wanda yake sahihi ya nuna cewa tana kara azumi. Idan ba ta matsayin abinci, to abin da ake amfani da shi shine, shin ana jin ɗanɗanonta a cikin baki? Domin akwai wasu allurai da idan aka yi maka su za ka riƙa jin ɗanɗanonsu a cikin baki. Idan ba a jin ɗanɗanonta a cikin baki, to ko an yi wannan alluran ba ta kara azumi. An fahimci wannan? Haka ma suka ba da fatawa dangane da ɗibar jini. Ya halatta a ɗibi jininka matsawar dai baka buguwa ka kai ga faɗuwa ko kuma ka buƙaci abinci. Sai dai ma ya halatta kai lafiyar kalau ka kara azumi domin a ɗibi jininka, da sharaɗin wanda za a ƙara ma jinin rayuwar shi na iya salwanta ko ya samu wata mummunar rashin lafiya idan dai ba a ƙara mishi jinin ba. Daidai wannan lokacin ya zan ba a iya jinkiri har a sha ruwa. Da fatar an fahimci wannan. Tambaya ta biyu. Mutum na kafara, alal misali ya sadu da matar shi a lokacin Ramadan, to me zai sa ya jinkirta azumin ya kai shi ga har lokacin da yake ganin idan ya fara kafara Ramadan zai kama? Duk wannan lokacin me ya bata mishi lokaci har ya kai haka? An fahimci wannan? Kun ga akwai sakaci a cikin wannan. To a daidai wannan duk lokacin da aka samu sakaci, malamai suka ce To ya azumci azumin shi na Ramadan, ya dakatar da wancan. Ran sallah kuma kada ya azumi, domin azumi haramun ne a yinin sallah. Da a ce kana tsakayyan azumin kafara sai sallar ya ta faɗo ko sallah ta aji azumi, to za ka aji wannan yinin sai gobe sai ka ɗora. Ba za a yi azumi a wannan yinin ba, duk da yake akwai laluran da ta sa a yi azumi, amma ko ba za a yi ba. An fahimci wannan? To sai ka dakanta sai bayan sallah da kwana ɗaya sai ka fara ranka, ka ci gaba da yin kafarar. Duk azumin da ka azumta kuma sai ka ciyar da miskini, saboda sakacin wannan azumin da ka yi tun bara ba ka ranka shi ba har ya game da wannan. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara wa malam lafiya da tsawancin kwana, ma'ana tsawancin rai kenan. Ya ce tambaya ta farko, na ji hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin sahu shine wanda aka fara daga hannun dama, sahu na farko. To sai ga wani malami na ji ya ce sahu daga tsakiya ake fara shi. Da Allah malam, menene inganci wani?
To na farko ne ka roƙa min lafiya da kuma imani, ya yi tsawon rai ko? Sa'an nan na biyu, hadisin da ya karanta ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ce mafi alkhairin sahu shine sahun gaba. An fahimci wannan? Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shi annabaya. Idan ana haɗe masallaci ɗaya maza da mata, ya zan an sanya wata alama da ta raba wurin mata da wurin maza, to mafi alkhairin sahu ga maza shine na gaba, wanda ya fi nisa ga sahun mata ko? Sannan mafi sharrin sahu na maza shine wanda ya kusanci na mata, wato sahun baya. Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shine wanda ya nisa ga maza, sahun baya can. Mafi sharrin sahunsu shine wanda ya kusa ga maza, sahun gaba. Kun ga musulunci bai buƙatar haɗuwar mata da maza ko? Don haka mafi sharrin makarantun ne su ne waɗanda a haɗe da mata da maza. Sai dai ko ba za mu daina zuwa makarantun nan don haka ba. An fahimci wannan? Malaman musulunci sun riga su yi mana fatawa. Akwai fiye da profesa 1000 daga cikin malaman musulunci da suka yi fatawan za mu iya zuwa tun da lalura ta kama mu. Ba mu iya rayuwa a wannan lokacin sai da ilimin na zamani. Sai dai ya zama wajibi ga al'ummar musulmi su yi ƙoƙari su buɗe makarantun ne waɗanda suke na maza kawai, sannan a buɗe na mata kawai, domin a rage wannan fasadin da ake samu a cikin al'umma. An fahimci wannan? To ya yi tambaya ne dangane da ina ake fara sahu. Abin da ya nuna yadda ake fara sahu shine hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana sallah, Abdullahi da Abbas ya tsaye a hagun shi ko? Annabi ya riƙa kunnen shi ya jawo shi ya mai da shi gefen dama. Nan malamai suka ce idan mutum biyu suka haɗu za su fara haɗa sahu, to su fara shi daga dama, saboda manzon Allah ya jahi ɗan Abbas daga hagu ya mayar da shi ina dama. To ba sahu ba, al'amarin musulmi ga baki ɗaya ana son ya yi shi da mi da dama. Za ka sa zobe ka sa ga hannun dama, ka sa agogonka ga hannun dama, ka ci abinci da hannun dama, riga ka fara sa hannun dama, wando ka fara sa hannun dama. Imamun Nawawi ya ce yankan aka fa ka fara da hannun dama, ko hannun dama farcen da ya fi zama na dama shine ƙaramin farci, a ɗauko a kai ga babban farci. Shi kuma hannu hagu sai ka dibi farcen da shine na dama, babban farci, shi kuma sai a fara a kai ga ƙaramin farci na hagu. Yana a sharhin Muslim na Imamun Nawawi. Don haka duk al'amarin da za a fara, duk da aski za ka fara, ce mai ma'aski ya fara aske dama sannan ya aske hagu. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, annabi dama ke fara askewa sannan ya aske hagu. Ya aske dama, ya ɗauki gashin dama ya ba Talha, Talha ya sa gashin cikin aljihu shi kuma ya ɗinke. An fahimci wannan? Don haka ana son al'ummar musulmi su riƙa damanta ga al'amuransu, sai fa al'amarin da ya shafi ƙazamta, kamar shiga ban ɗaki sai ka shiga da kafar hagu ko? Kamar wajen ainihin yin tsalki haka sai ka yi amfani da hannun hagu ko? Duk wani abu da ya shafi ƙazamta sai a yi amfani da hannun hagu, amma abin da ya shafi tsafta to wannan abin hannun dama ake amfani da shi. Sai Yahudawa suka rikita abin, aka ga agogo hannun hagu ne, menene da sauransu, sai a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. An fahimci wannan? Don haka sahu ana fara da dama, amma kuma masallaci na da faɗi can gefe, ga liman nan tsakiya, ga sahu can gefe ƙwarai.
Malaman musulunci suka ce a'a, ba shi ake nufi da damantawa ba. Ana nufi a fara da tsakiya, ana ɗanyi dama haka, ana bajewa haka, sahun na ƙara faɗi. Suka ko ba da hujja mai kyau dangane da wannan. Akwai littafin abin nan Fatawul Ma'asirin da makamantansu, duka an ambaci dalilai masu ƙarfi da suka hukuntar da yin haka. Sai a kuma ma littafan domin samun waɗannan hujjoji insha Allah ta'ala.
Tambayar su ta biyu ke cewa na riski liman yana sallar la'asar a raka'a ta uku, wato na samu raka'a ɗaya kenan. Idan na tashi zan kawo sauran raka'o'in, Fatiha da sura zan karanta ko Fatiha zan karanta kawai? Eh, a raka'a guda kawo sauran.
Masha Allah, sai a ɗan ƙara min lokaci dai kaɗan, ko da minti 2 na zuwa 3, domin wannan tambayar ta samu damar ansa ta, sai ta kasance tambayar ƙarshe kenan. Wato ga lamarin cika sallah, gaskiya mutane suna samun matsala mai yawa a nan, wanda da yawa daga cikinsu babu mamaki rashin cikakken ilimi ne. To Allah ko bai kawo mutum ga abin da ya aikata babu cikakken ilimi, matsar yana zuwa makaranta. Don haka ga gyara nan: idan ka samu sallah, ko raka'a nawa ka samu, kada ka auna da cewa raka'ar da liman yake ita ce kake yi. Ka tarar da liman ya yi raka'a uku, raka'a guda ce ta rage ko? To shi tashi ce ta huɗu, kai kuma taka ce ta farko. To haka za ka sallace ta matsayin raka'a farko, sai dai za ka yi ta ne da ka'idar cewa duk da yake raka'a farko za ka karanta Fatiha da sura ko? To nan za ka yi Fatiha kawai ne, domin liman yakan iya ɗauke maka wasu ayyuka na sallah. Don haka za ka yi ta kamar yadda liman yake yin wannan raka'an gabaki ɗaya, amma shi ta huɗu ce tashi, kai kuma ta farko. Idan ka tashi mai da raka'a ta biyu, sai ka yi Fatiha da sura ka zauna. Sa'annan ta uku kuma ka yi ta kamar yadda kowa ke ta uku, Fatiha kawai. An fahimci wannan? Ta huɗu ma ka yi ta kamar yadda kowa ke yi. To ya aka yi ga raka'a ka ta farko ko Fatiha kawai ne, liman ya ɗauke maka wannan, domin yana sa ka zama inda baka tashi zama ba. An fahimci wannan? Kuma idan ka same shi yana ruku'i, ai ruku'in za ka yi. To wannan raka'an da ka tarar da liman na ruku'i, kai ruku'in, baka yi Fatiha cikin ta ba ko baka yi sura ba. Ya aka yi? Shi ya ɗauke maka. Kamar yadda ya iya ɗauke maka Fatiha da sura, to a nan ya isa ya ɗauke maka sura a raka'a ka ta farko. An fahimci wannan? Haka ma kamar irin sallar da aka fi samun matsala kanta, ita ce sallar magariba. Ka zo ka tarar da ana sallar magariba, sai ka rasa raka'a ɗaya. Shin ya za ka ranka wannan raka'an? Wasu idan sun miƙe sai su yi Fatiha da sura a bayyane ko ramawa ga raka'a can ta farko da ba su samu ba. To wannan shi ma kuskure ne, duk da yake akwai malamai masu irin wannan fahimtar. Abin da daidai shine raka'an nan da ka samu tare da liman, ko kuma raka'o'i biyu da ka samu tare da shi ko, tunda guda ce abu ka samu ba, ka ɗauki guda ita ce ta farko, guda ita ce ta biyu. Yanzu raka'a ta uku ka tashi kai, kada ka kula da siffar da kai waɗancan raka'o'in. Yanzu raka'a ta uku ce za ka yi. Ya ake raka'a ta uku? Fatiha ake karanta ba tare da sura ba a sirce ko? To haka kai ma za ka yi, sa'an nan sai ka zauna. An fahimci wannan? Hadisi na Sahihul Bukhari, yana Muslim, yana Tirmizi, Abu Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah, yana cikin har Muwatta ta Imamu Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da mu, idan ɗayan ku ya tashi zuwa masallaci, to kada ya gaggawa kuma kada ya gudu, ya zo da natsuwa. Abin da ya samu tare da liman ya sallaci shi, abin da bai samu ba fa, annabi ya ce fa'atin mu, ku cika shi. Malaman larabci suka auna fa'atin mu ɗin nan gabaki ɗaya, suka ce fa idan aka ce fa'atin mu, lalle wannan raka'an taka ita ce ta farko. To sai aka samu kuma wani hadisi sai ce faqadu. Sai wasu malamai suka fassara faqadu ɗin nan kuranka. To kalmar alqaba'u kuma kalma ce ta larabci mai ma'ana biyu, wato tana da harshen damu. Akwai inda take da ma'ana ku cika, akwai inda take da ma'ana ta cikawa, akwai kuma inda take da ma'ana ta rankawa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu. Menene fasarar wannan? Idan kuka ranka sallar juma'a, idan kuka yi mi, idan kuka cika sallar ku, kun ga kenan faqadu ɗin nan sai ya koma na da ma'ana ta fa'atimu ɗin nan. Rikici yayi yawa, Imamu Malik ya ga rikici yayi yawa, wasu suna cewa faqadu a ranka, wasu suna cewa fa'atimmu. Yace to bari a raba rikicin. Dama duk inda aka samu irin wannan rikicin, da yawan lokuta Imamu Malik yakan shiga tsakiya ya raba wannan faɗan. Sai ce to abin da ya kamata fa'atimmu, ai fa'atimmul af'ala, ku cika ayyukan sallah, aiki na sallah cika shi ake yi, amma faqadul qira'a, ita kuma qira'a sallah ku ranka ta. Sai ya raba biyu. Don haka ya ce wajen sallan magariba da zaran ka rasa raka'a guda, to babu yadda za ka yi ka ranka raka'an nan ka ce wai akwai raka'ar da ake miƙewa ciki sannan da zaunawa. Shi yasa ake kiranta Ummul julus. Da ka rasa raka'a guda ka samu raka'a biyu, idan ka tashi kawo wata ba za ka yi fatiha da sura ka miƙe ba, zauna za ka yi. Za ka ɗauki waccan matsayin ta farko, sannan wannan matsayin ta biyu, sannan ka ƙara wata kuma ka zauna. Kaga duk ka zauna ga baki ɗaya, shine Ummul julus. Ta wani ɓangare kuma, shi kuma na ɓangaren ƙira'a, ya ce to sai ka ɗauki ƙira'a kuma sai ka ƙira'a da ta kuce maka can baya, amma aiki cikawa za ka yi. Faƙadu da kuma wa'atimu. Malamai suka ce to Imamu Malik ya yi ƙoƙari mai yawa, Allah ya saka mishi da mafifici alkhairi, Allah ya mishi rahama. Sai dai mafi yawan malamai sun ce mafi kyawu shine dai a ɗauka faƙadu ɗin nan bi ma'ana fa'atinmu, da aikin da ƙira'ar da komai duka cikawa za ka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.